TV, hantsi yana kira ne, faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Shiri ne na Rahama TV da ke faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Gaskiya za a feɗe a gayawa kowa da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke tunasar da talakawa. Har ma mahukunta a shirin nan muna sakawa. Kowa yake gudunmawa sai ya yo shigowa. Hantsi shirinmu ne na Rahama ke kira ga kowa. Shiri ne na Rediyo Rahama har da Rahama TV. Hantsi yana kira ne, faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Shiri ne na Rahama TV da ke faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Gaskiya za a feɗe a gayawa kowa da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke tunasar da talakawa. Har ma mahukunta a shirin nan muna sakawa. Kowa yake da damar gudunmawa sai ya yo shigowa. Hantsi shirinmu ne na Rahama ke kira ga kowa. Shiri ne na Rediyo Rahama har da Rahama TV. Hantsi yana kira ne, faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Shiri ne na Rahama TV da ke faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Gaskiya za a feɗe a gayawa kowa da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke tunasar da talakawa. Har ma mahukunta a shirin nan muna sakawa. Kowa yake da damar gudunmawa sai ya yo shigowa. Hantsi shirinmu ne na Rahama ke kira ga kowa. Shiri ne na Rediyo Rahama.
Jama'a masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin namu na hantsi wanda isa ba zuwan muku a dukkanin ranaku, musamman ranakun aiki a kuma irin wannan lokaci. Shirin da yake duba akan al'amurka daban-daban wanda ya shafi rayuwar ɗan adam baki ɗaya da samun masa mafita a wani ɓangaren domin samun ingantacciyar rayuwa baki ɗaya. Kamar kowane lokaci, Fainusa Balarab Suwaba ke fatan kasancewa da ku a wannan shiri namu na wannan rana, kuma za ku iya kallon mu kai tsaye ta Facebook ko kuma Twitter, sannan za ku ji mu a tashar rediyo Rahama da ke nan birnin Kano, kuma za ku kalle mu duk inda kuke a faɗin duniya a tashar tamu ta Rahama TV. Ta fatan za a kasance da mu kai tsaye. Shirin namu muna tare da wato a Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda za mu kasance da shi a cikin wannan shiri insha Allahu akan batun da ya shafi duniya baki ɗaya, matuƙa abin da yake tayar da hankalin dukkanin wanda yake cikin doron duniya a daidai wannan lokaci. Malam, barka da zuwa cikin shirin namu na hantsi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, duba da wato irin wannan annoba ko kuma jaraba daga Ubangiji da Allah ya sauka mana a wannan lokaci, musamman kai tsaye idan irin waɗannan abubuwa suka faru, a matsayinmu na musulmai me ya kamata mu yi?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Hakika duniya ta shiga jarabawa, kuma an gamu da wani irin tashin hankali wanda a tsawon tarihi an daɗe ba a samu wani abu da ya girgiza duniya ya tada hankalin duniya baki ɗaya kamar irin wannan halin da muke ciki yanzu ba.
Na'am.
Kamar yadda aka shina, ita annoba da kwalara da musifa in ta zo ba ta bambance tsakanin baƙi da fari.
Na'am.
Ba ta bambance tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba.
Na'am.
Ba ta bambance tsakanin mai mulki da wanda ake mulka. Ba ta bambance tsakanin wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba.
Na'am.
Ba ta bambance tsakanin mace ko namiji ko bambancin ƙasa ko iyaka. Ciwo ciwo ne, kwalara kwalara ce, annoba annoba ce, kuma ibtila'i ibtila'i ne. Zai iya shafa kowa da kowa.
Na'am.
So don haka a musulunce, kamar yadda muka shina, waɗannan abubuwan suka taso akan musu kallo iri-iri.
Na'am.
Wani ya kalle shi ta ɓangaren addini, wani ya kalle shi ta ɓangaren al'ada, wani ma ya kalle shi ta ɓangaren surkulle, wani kuma ya kalle shi ta ɓangaren ilimi na likitanci.
Na'am.
To waɗannan kallaye da ake wa irin wannan annoba in ta taso ko irin wannan yanayi in ya taso, mu a mahanga ta musulunci muna da namu kallon da muke yi.
Na'am.
Kallon nan namu kashi uku ne. Kallo na farko shine wannan duniya ta mata Allah ce. Abin da ke cikinta duka na Allah ne. Halittun nan gabaki ɗayansu na Allah ne.
Na'am.
Kuma Allah ta'ala yana da iko ya kawo daɗi ko ya kawo rashin daɗi, ko ya kawo farin ciki ko ya kawo rashin farin ciki, ko ya kawo annoba ko ya kawo sauƙi. Wannan duka Allah yana iya jarabtar mutanen duniya da wani irin yanayi wanda kowa zai shiga taitayinsa, kowa kuma zai shiga tsoro da firgici, kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati.
Na'am. Na'am.
Waɗannan abubuwa guda biyar da Allah ya ce zai jarabce mu, kuma ya rantse sai ya jarabce mu a cikin ɗayan biyar, ko uku daga cikin biyar, ko huɗu daga cikin biyar ɗin, ko ɗaya daga cikin biyar ɗin.
Na'am.
To sai gashi a wannan yanayi duka biyar ɗin sun zo. Bi shay'in min al-khawfi, Allah ce zai jarabce mu da tsoro.
Na'am.
Kin ga yanzu yanayin duniya kowa ya tsorata, kowa ya firgita, kowa ya shiga taitayinsa, kowa yana ta neman mafita.
Gaskiya ne.
Min al-khawfi wal ju'. Sannan wannan zai iya shafar tattalin arziki saboda walwala da kai komo da harkar siye da siyarwa ta koma baya.
Na'am.
Wa naqasin min al-amwal, za a samu tawayar dukiya. In gani harkar dukiya da harkar tattalin arzikin ƙasashe da yawa ya koma baya.
Gaskiya ne.
Min al-amwal anfusi, kuma za a samu tawaya na rayuka, wanda kin ga da yawa mutane sun mutu a cikin wannan annoba, banda waɗanda suke kusan mutum 15,000 da suke ɗauke da wannan ciwo a ƙasashe daban-daban.
Na'am. Cuta.
Sai ce wal anfusi was thamarat, kuma abin zai shafi harkar noma da harkar kayan abinci da harkar zirga-zirganci da sha, duka waɗannan. Sai Allah ya ce wa Bashir sabiri, amma kai bishara ga masu haƙuri. So da haka mun san wannan zai iya zama jaraba ce daga Allah, wanda a ƙarshe Allah ta'ala zai yaye mana wannan. Sannan abu na biyu, mu shina cewa ita annoba tana da ajali, tana da ƙuruciya, tana da samartaka, tana da haihuwa, tana da mutuwa.
Na'am.
Babu wata annoba da ake yin ta dindindin. So za a yi annoba wata tsawonta wata ɗaya, wata tsawonta wata 2, wata tsawonta kwana 17, wata tsawonta ba a dai taɓa yin wata annoba a duniya da ta wuce wata 2 ba.
Na'am.
Duk mafi yawan annoba za ki ga ɗan ƙanƙanin lokaci take zuwa, sai dai kawai firgicin da ake samu da razani. So da haka wannan abu zai zo ya wuce. Sannan abu na huɗu shine akwai masana harkar likitanci da abin da ya shafi kula da cututtuka masu yaɗo.
Na'am.
Waɗannan sun yi bincike, sun faɗi cewa hanyoyin da wannan cuta take yaɗuwa shine wajen cakuɗuwa al'umma, wanda yake da ciwon ya sama wanda ba shi da shi, wanda kuma yake da shi ya ɗauka ya je kuma ya baza wa mutane, tunda abu ne mai saurin bazuwa.
Na'am.
So da haka malamai suka ce dukkan ƙa'idodin da masana harkar lafiya suka bayar a lokacin annoba wajibi ne kowa ya biyayya, domin Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Na'am.
Tunda mu ba mu sani ba, kowa abin da ya karanta daban. Ke kin karanta hannar jarida, ni na karanta shari'ar musulunci, wancan ya karanta law, wancan ya karanta mascom, wancan ya karanta kaza.
Likita.
Ba zai yi a ce kowa ya fatawa a cikin abin da bai shafe shi ba. Ko a cikin likitocin ai ba kowa ne ya karanta fannin cututtuka masu yaɗuwa da yadda ake shawo kansu ba.
Masu yaɗuwa. Na'am.
Kun ga su ma ko a ɓangaren likitocin ba kowa ne zai tsoma baki akan irin wannan ba, sai wanda yake da masaniya kuma ya karanta abin kuma ya fahimci ga hanyar da za a bi a daƙile wannan. Kuma idan annoba ta zo, mutane sukan kasu kashi biyu, da wanda suka ɗauka da wanda ba su ɗauka ba.
Na'am.
Akwai shawarwari da ake ba wanda suka ɗauka, akwai shawarwari da ake ba wanda ba su ɗauka ba.
Na'am.
Wanda suka ɗauka ana ba su shawara guda biyu. Shawara ta farko, su killace kansu domin a nema musu magani.
Kada su cakuɗa da mutane domin kada su yaɗa. Sannan wanda ba su ɗauka ba, ana ba su shawara su kuma da su nisanci cakuɗuwa da mutane, domin yanzu ai ba za ka gane waye ya ɗauka waye bai ɗauka ba, kuma a cikin mu'amala ne ake ɗaukan.
Na'am.
So da haka waɗanda ba su ɗauka ba su kuma su killace kansu daga cakuɗuwa da mutanen da watakila a cikinsu akwai wanda ya ɗauka. Yanzu misali zan bayar na abin da ya faru ga gwamnan Bauchi, Allah ya tsare shi ya kiyaye shi, cewa mu'amala suka yi da wanda ake zaton ya ɗauka, an shiga jirgi, kaga ɗan mutumin ka kuna siyasa da mahaifinsa, a'a wane excellency ina kwana, lafiya lau, ya gari, ya abin nan, ya mai gida, alhamdulillah yana lafiya, to yaya harkokin siyasa, harkokin gari, za a yi hira, za a tattauna.
Amin. Ɗan shi. Sun gaisa. Eh. Eh, aka gaisa.
Kuma abin nan an gaisa, an yi numfashi, saboda shi ba a san me yake faruwa ba. To kaga daga baya da aka gano cewa ai mutumin nan da kuka ɗauki awanni ko kuka ɗauki wani lokaci kuna tattaunawa da shi ya tabbata yana ɗauke da wannan ciwo.
Na'am.
To kaga dole gwamna yi abin da ya kamata, shine da matsayinsa na gwamna ya killace kansa tukunna sai da aka zo aka gwada shi aka ga cewa babu alamu na wannan cuta sannan bai ɗauka ba.
Ba shi da ita.
Kin ga wannan shine hankali, shine shari'a, shine abin da ya dace.
To dama a wannan gabar malam nake so a ja hankalin al'umma, musamman akwai mutanen da da yawa ɗin aka ɗan shiga irin mu'amala ta jirgi ɗin ta haɗa su da masu wayannan cututtuka wayanda ba za su zo a duba su ba don kar su shafa wa al'umma. A mahangar addinin musulunci me za ka iya wato faɗakar da irin wayannan mutanen kai tsaye?
To na farko dai muna da hadisai guda uku na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke aiki a irin wannan lokaci.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Hadisi na farko Imam Bukhari da Muslim ya rawaito shi daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuridanna mumridun ala musihhin.
Na'am.
Kada mai ciwo ya gauraya da wanda ba shi da ciwo.
Na'am.
Manzon Allah ya hana mai ciwo da ake ɗauka ya shiga cikin marasa ciwon da ake ɗauka don tsoron kada ya sa musu.
Sallallahu.
Sannan na biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce firra minal majazumi firaraka minal asadi. Wani hadisi ne na Bukhari cewa ka gudu daga mai kuturta yadda kake gudun zaki. Wannan hadisi an ba da misali ne da kuturta domin shine ciwo da ake ɗauka.
Na'am.
Kuma kuturu ya zo zai musulunta ya ce wa Annabi assalamu alaikum, Annabi ya ƙi gaisawa da shi.
Sallallahu alaihi.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san cutar kuturta ba za ta kama shi ba.
Na'am.
Amma ya haka ne don ya koya wa al'umma cewa wanda yake da ciwon da ake ɗauka kada a gauraya da shi domin sababi ne na ɗaukan.
Mu'amala.
Ba dole ne in ka gaurayan ka ɗauka ba. Yanzu gashi gwamna ya yi mu'amalan ko bai ɗauka ba. Amma kuma cakuɗa shi ne sababin dalilin ɗaukan. Sannan hadisi na uku Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ana yin annoba a gari kana daga waje kakka shiga.
Na'am.
Idan kana ciki kakka fita. Wannan shine ƙarshen ƙwarewa wajen bayar da maganin yaɗuwar cuta a duniya. Na ga wata Aljazira sun kawo wata mujalla a America sun kawo wannan hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce tunda suke a duniya ba su taɓa zato shekara 1400 za ta wuce za a samu magana akan annoba irin wannan ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sun tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne, domin wannan abin da ya faɗa shine yanzu abin da duniya take ta cewa a yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kada ka shiga inda ake ɗaukan cuta, sannan kuma kada ka fita daga inda ake yin cuta.
Cuta. Na'am.
Me ma'anan wannan? Kakka shiga domin kada ka ɗauka. Kada ka fita domin kada ka yaɗa.
Na'am.
Domin wanda yake guri, kin ga akwai tsoron ya ɗauka. To tunda ana tsoron ka ɗauka, kafin ka fita sai ka je tukunna a fara maka gwaji cewa baka ɗauka ba sai ka fita. Wanda kuma yake waje shi kuma aka ce kai ya shigo. Kenan rashin shigowar da rashin fitar shi yake kawo cutar ta tsaya a inda take, ba za ta ci gaba da yaɗuwa a cikin mutane ba. Sannan akwai wani hadisi ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada a kora raƙuma masu ƙazuwa cikin waɗanda ba su da ƙazuwa.
Na'am. Na'am.
Saboda ƙazuwa raƙuma suna ɗauka, sai Annabi ya ce in kana da raƙumi mai wannan ƙazuwar ka ware shi ka dinga shafa masa magani shi kaɗai, kada ka ɗauke shi in za a tafi kiwo ka sa shi cikin raƙuman da ba su da wannan domin tsoron kada ya harbe su. To kun ga wannan hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da muka karanta guda huɗu dukkan su ingantattu sun ware mana wannan matsalar. Saboda haka idan mutum yana jin alamu na cewa yana ɗauke da wata alamomi da aka faɗa na alamar nan, ya kamata ya maza ya kai kansa Wajen ma'aikatan lafiya domin a tabbatar cewa ba shi da larura. Domin matsalar shine idan kana da ciwon da za ka iya sama wani kai shiru, to fa duk wanda ya ɗauka sakamakon ka sai Allah ya baka alhakin wanda suka jigata da wanda suka mutu, domin kai ka jawo musu mutuwar, kai ka jawo musu jigatar.
Na'am.
Kai kuma kada mutum ya ɗauka cewa ai tunda ni ma an sa mun ne ni ma bari in je in sawa wasu, tunda na ɗauka bari in je ni ma in baza kawai kowa ma ya mutu, domin ba ni kaɗai ne zan mutu ba.
Eh, bari ni ma in sa wasu.
Sannan wani abu kuma shine har yanzu cutar nan tana da saurin bazuwa amma ba ta da saurin kisa.
Na'am. To.
Tana da saurin bazuwa amma ba ta da saurin kisa. Duk wanda ya ji labaran da aka yi ta yi a duniya na masana harkokin cututtuka masu yaɗuwa sun ce wannan cuta ta sha bamban da sauran annobobi da aka yi. Tana da saurin yaɗuwa amma ba ta da saurin kisa. Waɗanda suka kamu da wannan ciwo kaso 90 cikin 100 suna warkewa.
Na'am.
Kun ga ashe kenan bai kamata don mutum ya samu kansa cewa ya ɗauko wannan abu kuma sannan ya ce ba zai je a tabbatar da lafiyarsa ba saboda yana tsoron kada ya mutu shi kaɗai, ƙara ya rikito wasu a mutu gaba ɗaya.
Kowa a mutu.
Sannan abin takaici ma abin da ke faruwa yanzu a majalisar dokoki ta ƙasa.
Subhanallah. Na'am.
Akwai waɗanda suka fita waje suka tafi aiki da sunan majalisa kuma sun dawo a matsayinsu na masu yin dokoki, a matsayinsu na masu kula da yadda ya kamata ƙasa ta gudana, sun ƙi su kai kansu a je a gwada su.
Doka gaskiya. A gwada su.
Kuma suna da iyalai, suna da abokai, suna da 'yan uwa, suna da mata, suna da constituency. To kin ga idan har sai da ta kai yanzu an ce shugaban ma'aikata ya rubuta wa Senate President cewa lalle waɗannan 'yan majalisa lalle lalle su kai kansu ma'aikatan lafiya a gwada su, domin ba su fi ƙarfin doka ba su ma.
Gaskiya ne.
Kuma su ya kamata ma da suke yin doka a ce sun fi kowa girmama ta. Saboda haka ya kamata mu ba wa jami'an lafiya haɗin kai akan duk yadda, musamman ya kamata mu tausaya kanmu, mu duba ƙasashe masu ci gaba ta ɓangaren tattalin arziki, masu ci gaba ta ɓangaren lafiya, masu ci gaba ta ɓangaren technology, masu ci gaba ta ɓangaren tsaro.
Na'am. Na'am.
Amma mu duba yadda wannan annoba ta yi musu fata-fata. Mu yanzu da ba mu da cikakken wato tsaro, ba mu da cikakken tattalin arziki, mu bai tsaya ba, tsaron mu bai tsaya ba. Idan wannan cuta, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, kada Allah ya kawo ta wannan ƙasa, ta shigo a irin wannan asibitoci da muke da su yanzu ma ana zaman lafiya.
Amin, amin, amin.
Yanzu kika tafi asibitin Murtala sai a ce ba gado.
Eh.
Ki tafi asibitin Aminu Kano a ce ba gado.
Ba gado gaskiya.
Ki tafi Nasarawa a ce ba gado.
Ba gado, haka ne yake faruwa.
Kwanan da muka samu mara lafiya, muka tafi Aminu Kano, wajen awan mu 4 a tsaye aka ce ba gado. Aka ce mu tafi Nasarawa, muka tafi Nasarawa ba gado. Aka ce a tafi Gamji, aka tafi Gamji ba gado.
Haka ne.
Aka ce a tafi Murtala. To wannan fa ana fa zaman lafiya fa kenan fa.
Lafiya gaskiya, gaskiya ne.
Balle a ce wani abu ya taso wanda zai shafi al'umma 100,000, 1,000, 2,000, 3,000. To ina kake da gurin da za ka iya kula da waɗannan? Saboda haka ya kamata mu yi ta addu'a akan Allah ya yafe mana, Allah ya dakatar da wannan cuta kada ta shigo ƙasashenmu, inda ta shigan ma Allah ya ɗauke musu ita.
Amin.
Sannan na biyu, mu ba da haɗin kai ga jami'an lafiya akan yadda wannan abu zai takaita.
Akwai batu na wato in irin waɗannan abubuwa suka faru, za ga cewa mutane kamar hankalinsu ya sauka, ko ya aka zo musu da abu sai su karɓa. Akwai batu na kwanakin nan da ya tashi na wai za a buɗe Alkur'ani za a ga gashi a ciki, mutane suna ta buɗewa suna ɗaukar gashi suna jiƙawa suna sha.
To ai malama biki ma san abin yadda ya zama a duniya ba, ai ba mu kaɗai ni ba ne.
Na'am. Na'am.
Yanzu a Iraki an ce an gano alkyabba wani malami tana maganin corona.
To fa.
Yanzu ana nan alkyabban malamin ana ta jiƙa ta ana sha.
Sai su ta jiƙawa. Ana sha.
Wala aka samu wani ɗan kuɗi a nan, kin ga an buɗe business. Kawai sai wani ya ce ai riga shehi tana yin maganin corona.
Gaskiya ne.
Saboda haka yanzu ana nan ana ta jiƙa rigar ana ta ba mutane ruwan suna sha.
Corona, eh. Jiƙa ta. Allahu akbar.
Sannan kuma a Iran an samu irin wannan.
Na'am.
A India yanzu wani ya ce ya gano cin kashin shanu da shan fitsarin shanu yana maganin corona.
Subhanallah. To, za a kuma ɗauko wani ciwon.
Yanzu baki ga yadda fitsarin shanu yayi tsada da kashin shanu, kawai Allah ya jarabci mutane ka zo kana cin kashin sa, kana shan fitsarin sa wai da magani maka corona.
Kashin, eh wallahi. To.
Yanzu kuma a Palestine, Baitulaham, akwai wani guri da aka haifi Annabi Isa. Baitulaham sunan gurin. To gurin akwai wata tsohuwar rijiya.
Na'am.
Sai kawai wani ya je ya ce ruwan rijiyan yana warkar da corona kuma yana hana. Yanzu ana nan ana ta buga layi. Ana ta irin wannan.
A wajen rijiya.
To duk sanda annoba ta zo tana Firgita mutane.
Na'am.
So da haka sai masu ba da maganin gargajiya da 'yan tsubbu da 'yan surkulle su samu ƙofa su ta shigo da irin wannan.
Mm. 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 Mm.
Maganar Alƙur'ani da gashi.
Mm.
Na farko dai gashi kin ga ɗayan biyu ne, ko najasa ko ƙazanta.
Mm. Gaskiya ne.
Domin gashi yana fitowa a jikin mutum ta ko'ina, wani a gaba, wani a hammata, wani a ka, wani a gemu, wani a gashin baki.
Mm. Mm. Mm.
Gashi yana fitowa kowane iri.
Mm.
Sannan abin da ke kawo gashi, wato logic aka yi amfani da shi.
Na'am.
In kina yawan buɗe littafi kina karanta, ko dictionary ne ko novel ko littafin Hausa, saboda ƙura da take shigowa, kuma cikin ƙura dama za ki ga hakkoki ne da ƙasa da diddiga da kuma gasussuka.
Mm. Mm. Eh. Akwai ga eh. Mm. Mm. Gaskiya ne.
So da haka duk littafin da kika buɗe, in dai ana yawan buɗe shi ana amfani da shi, za ki ga a tsakani akwai ƙura, cikin ƙura akwai gashi.
Mm. Mm.
To sai wanda ya fito da wannan damfara sai ya amfani da wannan logic ɗin cewa in ka buɗe Alƙur'anin ka za ka tarar da gashi.
Mm. Mm.
Kuma kana buɗewa ɗin, kana tsaka bubuɗewa, za ka ga gashin.
Za ka ga gashi. Mm.
To wani shi ba Alƙur'ani ba, wani dictionary da yake amfani da shi ya bubuɗe ya ga gashi.
Gaskiya ne. Mm.
To kin ga an ce wancan na Ƙur'ani ne aka samu a dictionary.
Gaskiya, gaskiya.
Wani shi kuma littafin Hausa yake karantawa ya buɗe ga gashi. Wani jarida yake buɗewa ya buɗe ga gashi.
Mm. Mm.
Kin ga ashe kenan samun gashi a cikin Alƙur'ani ma kamata ya ka karkaɗe shi domin ƙura ce yayi.
Gaskiya. Ƙura ce.
Ka kaɗe wannan ƙurar, kuma ba za ka ɗauki gashi da an san in ba gashin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, duk wani gashi da yake duniya ko ƙazanta ne ko najasa ne.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mai magani. Mm.
Kin ga babu dalilin da za a zo a ruɗe mutane da imaninsu da addininsu kawai wani ya zo. Sannan har yanzu fa mutumin da aka ce ya yi mafarkin nan ba wanda ya gan shi, in mace ce ba wanda ya ganta, faɗa ake ta yi.
Mm. Faɗa ne kawai.
In kana Najeriya sai a ce maka a Nijar ne, in kana Nijar sai a ce maka a Najeriya ne, in kana Najeriya sai a ce maka a Kano abin ya faru, in kana Kano a ce a Maiduguri ya faru.
Mm. Mm. Mm.
Har yanzu babu takameme, bayan kasancewa abin dama mun san ba gaskiya ba ne, ba zai yi ba.
Gaskiya.
To irin waɗannan masu ba da maganin gargajiya, ina ji ma yanzu mutane suna ta faɗa cewa a zo suna da to, na farko ma cutar nan fa baka ganta ba, ta ma shigo Kano ba.
Mm. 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 Mm.
Ya aka yi haka santa haka san maganinta?
Gaskiya.
Kuma ya aka yi haka san ga rigakafinta? Ta yaya kai bincike? Ba sai an kawo maka ciwo ko an kawo maka ƙwayar ba, ka auna a lab ko ka tantance cewa wannan zai maganin wannan.
Mm. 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 Sannan za ka.
To in banda damfara, ya za yi abin da baka taɓa ganin sa ba, bai taɓa shigowa ƙasarka, bai taɓa shigowa yankinka ba, har ka samu maganin sa?
Mm. Gaskiya ne.
Yanzu saboda haka a cikin wannan akwai damfara, akwai ya kamata mutane su yi taka tsantsan.
Mm.
Lokacin Ebola haka aka zo wa mutane da irin wannan abu, aka ce ana wanka da gishiri, ana shan gishiri, wasu suna da ciwo, suna da larurar da bai kamata su sha gishiri da yawa ba.
Mm. Aka ta wankan gishiri. Mm. Suka dinga sha suna mutuwa.
Aka yi ta samun larurori, aka yi ta samun wato wasu ma har ana zargin an mutu a sakamakon wannan fatawa majahuliya da ba a san wanda ya faɗe ta ba.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka mun nutsu, mu muna da imani, mun yarda da mutuwa da rayuwa a hannun Allah yake. Saboda haka kada mu kuskura wasu bokaye ko wasu 'yan tsibbu ko masu ba da maganin gargajiya su yi amfani da irin wannan dama su mai da mu abin nan.
Mm.
Sannan mu daina ɗaukan abin nan da wasa.
Na'am.
Yanzu har masu shirin fim sun fara wasa wai har an yi fim coronavirus.
An yi fim ma wai coronavirus.
Kuma yanzu da mutum ya yi atishawa sai mutane su tarwatse a ce corona.
Mm. Mm.
Maimakon mutum ya yi atishawa a ce masa yarhamukallah, shi kuma ya ce hadikumullah wa yuslihu balakum, abin ya zama wasa.
Mm. Mm. Mm.
To wannan bai kamata mu ɗauki annoba da Allah yake jarabtar mutane da ita mu ɗauke ta da wasa ba.
Mm. Kuma matasan malam, abin da yake faruwa irin t-shirt ɗin nan tabul an yi an saka coronavirus a bayan t-shirt ɗin, eh, wai duk abin wai ya zama izgili.
To fi sabilillah ya zama izgili, ya zama ba'a, ya zama abin wasa.
Eh.
Ba a wasa da wannan.
Mm.
Wannan musifar mu roƙi Allah ya tsare mana ita, mu roƙi Allah kada ya kawo mana ita.
Mm.
Mu yi addu'a Allah ya tsare mana wannan musifa kar ta shigo mana.
Mhm. Mhm.
Mun dai ga irin bala'o'in da ke faruwa a wasu ƙasashe. Wannan abin gaskiya ne, akwai shi kuma yana faruwa, kuma abin mamaki ma ai ya faru a kan sahabbai.
Gaskiya ne. Mm.
Sahabbai 25,000 suka mutu a 'yan kwanaki.
Allahu akbar.
25,000.
La ilaha illallah.
Khalid bin Walid yana da 'ya'ya sun kai 41, duk a cikin wannan annoba suka mutu.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Akwai sahabin da ya ɗauki 'ya'yansa da zuriyarsa su 50, mutum shida suka fita. Duk ragowar sun mutu a wannan annoba.
Allahu akbar.
Mu'azu ɗan Jabal a cikin wannan annoba ya rasu. Abu Ubaidatu bin Jarrah a cikin wannan annoba, har da ahli baitin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yawansu sun rasu a cikin wannan annoba da aka yi ta Amwas shekara ta 18 bayan hijira, shekara ta 640 miladiya, wanda ta ɓarke a yankin Sham, kuma sahabbai da yawa suka mutu.
Mm. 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 Mm.
Kuma haka aka ci gaba da zama har sai lokacin da wani sahabi, da farko shi Abu Ubaidata bin Jarrah ya rasu, shine shugaba.
Mm. Na'am.
Sai Mu'az bin Jabal aka ba shugabanci, shi ma kasa shawo kan wannan annoba, shi ma da shi da 'ya'yansa da matarsa suka rasu.
Mm.
Da aka ba Amr bin al-As, Sai ce annoba kamar gobara ce.
Allahu akbar.
Gobara ana ɗaukar mata mataki guda biyu ne. Ko a kashe ta ita annobar gobarar, ko kuma a ɗauki kiraruwan da take ci. Ma'ana abubuwan da take ci a cinye su. In ta zo ba abin da za ta ci sai kaga ta mutu. Kamar yanzu kiga in gobara ta tashi ai tana son abubuwa masu makamashi wanda za ta ci. To sai ya zama inda ta tashin kawai sai ya zama ba makamashi, ya zama yashi ne ko ƙasa kawai. Ba za ta iya cin wani ba, dole ta mutu. Sai ce to ina shawartar mutane su tattashi daga gidajensu su koma kan dutse, su koma kan duwatsu har Allah ya yi wannan abu. Kuma ana tashi wani iko na Allah aka bi wannan shawara tasa, aka tashi aka kakkoma kan duwatsu, sai kawai Allah ya ɗauke wannan annoba ɗan ƙanƙanin lokaci.
Masha Allah. To za mu je hutu na takaitaccen lokaci, idan muka da za mu ɗora. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu a cikin shirin namu na hantsi na wannan rana, inda muke tare da Malam Aminu Ibrahim Daurawa wanda muke kasancewa da shi a daidai wannan lokaci. Kuma za ku iya kallon mu kai tsaye ta Twitter ko kuma Facebook. Za ku ji mu a tashoshin mu guda biyu, Rahama Radio da ke nan birnin Kano da kuma Rahama TV da ke duniya baki ɗaya. A dakace mu.
Shiri ne na Rediyo Rahama har da Rahama TV, hantsi yana kira ne faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Shiri ne na Rahama TV da ke faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Gaskiya za a feɗe a gayawa kowa da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke tunasar da talakawa. Har ma mahukunta a shirin nan muna sakawa. Kowa yake da damar gudunmawa sai ya yo shigowa. Hantsi shirinmu ne na Rahama ke kira ga kowa. Shiri ne na Rediyo Rahama har da Rahama TV, hantsi yana kira ne faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke
Introducing the new and tasty Peak Yogurt, the nourishment to be you, do you, and go for you. Peak Yogurt comes in orange, strawberry, and plain sweetened flavour. All available in nearby stores.
Zana gaida mama Hajiya Abinta 'yar baiwa.
Binta Sarki 'yar baiwa.
Mata ga Alhaji Abdullahi Sarki san kowa.
Ga wata sanarwa ta musamman sakamakon ɓullar mura wadda take sarƙe numfashi da ake kira da corona ko COVID-19. Shugabar hukumar zartarwa ta tashoshin rediyo da talabijin na Rahama, Hajiya Binta Abdullahi Sarki Mukhtar, na tunatar da al'umma akan kula da ƙa'idoji da hukumomin lafiya suka bayyana game da kare kai daga kamuwa da wannan cuta. Musamman batun kula da tsafta, rage shiga cunkoso da wanke hannu lokaci zuwa lokaci. Baya ga haka, shugabar hukumar zartarwar Hajiya Binta na tunatar da al'umma na su ƙara dagewa da neman gafarar Allah subhanahu wata'ala da yawaita istighfari da kuma karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin da sauran addu'o'i na musamman. A ƙarshe tana addu'ar samun taimakon Allah wajen kawo ƙarshen wannan ibtila'i na cutar corona.
Ta Sarki 'yar baiwa.
Ita ce shugaba ja gaba ja mu je kawai giwa.
Binta Sarki 'yar baiwa.
Shiri ne na Rediyo Rahama har da Rahama TV, hantsi yana kira ne faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Shiri ne na Rahama TV da ke faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Gaskiya za a feɗe a gayawa kowa da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke tunasar da talakawa. Har ma mahukunta a shirin nan muna sakawa. Kowa yake da damar gudunmawa sai ya yo shigowa. Hantsi shirinmu ne na Rahama ke kira ga kowa.
Tashar.
Tashar Rahama TV da kuma Rahama Radio, inda kuke kasancewa da mu a cikin shirin namu kai tsaye na hantsi, wanda muke tare da Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa tare da ni Fainusa Balaraba Suwaba, inda muke kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Malam, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Amma abin da za mu dora a kansa, wato matakai da dukkanin ƙasa da ma sauran ƙasashe da suka ɗauka akan wannan cuta, musamman na harkar ibadu.
Masha Allah.
Wani wajen ma an rufe masallacin juma'a, ba za a yi sallar juma'a ba, ko kuma sallah wadda ta wuce mutum ƙasa dai da mutum 50 aka ce in dai an kai 100 ba za a wannan taron ba, ko kuma zancen islamiyu, musamman a nan jihar Kano da aka ba da sanarwar rufe makarantun islamiyu, wanda da dama dai wa'insu islamiyu gaskiya jiya ma an yi islamiyu sun ce su kam idan masifa ta faru kamar masallaci ma ake komawa. Malam, ya wannan abin yake a mahanga addini?
To alhamdulillahi, muna fata Allah ya kawo mana sauƙin wannan yanayi da aka samu kai a ciki.
Amin.
Allah kuma ya taƙaita inda ake da ciwon ko ake da ɓarkewar abin ya yi tsanani, Allah ya sauƙaƙa musu.
Amin.
Inda kuma bai zo ba, Allah ya tsare kada ya zo.
Amin.
Shi bala'i da annoba ba ta bambance masallaci, ba ta bambance wurin taro, ba ta bambance gidan giya da gidan rawa, ba ta bambance mutumin kirki da ba mutumin kirki ba, ba ta bambance duk waɗannan abubuwa.
Na'am.
Ai ba maganar da ake mutane su suka taƙaita abin akan maganar ibada. Ana magana ne akan inda duk jama'a suke haɗuwa, a taƙaita haɗuwar.
Na'am.
Yanzu a ƙasashe da yawa da ba su da masallatan, kin ga ai ina ne wajen haɗuwar su? Filin ƙwallo. Bal ɗin nan da ake sai aka ce to a dakatar da ita. Ki duba yadda ake jin daɗin bal a duniya, yadda ake ɗaukar bal da muhimmanci, ake ta kashe kuɗi, amma dole an dakatar da ita. Akwai gidaje na rawa wanda sana'a su kenan kawai a rawa, a shaye-shaye, su ma duk an rufe. Akwai gidajen cin abinci, ina gani a BBC suka ce akwai gidajen cin abinci sama da 27,000 a birni ɗaya kawai America, a New York. Gabaki ɗaya an rufe gidajen abinci. In gana ai ba masallatai ba ne. Akwai coci-coci, su ma an rufe su a Palestine gaba ɗaya, da masallatai da coci-coci an rufe. Ba wai an ware iya musulmi ne kaɗai cewa a rufe guraren ibadan musulmi a ban na waɗanda ba musulmi ba, ko kuma sauran guraren da ake cakuɗuwa da jama'a su a ci gaba amma ban da masallatai ba.
Na'am.
Abin da ake nufi shine duk wani abin da zai haɗa jama'a wanda mai ciwon zai iya shigowa ya haɗu da mutane, kuma sakamakon haka wani zai iya ɗauka ya tafi da shi gida. Na kin ga masallaci a guri ne na haɗuwar jama'a, wancan Alhaji ya fito, wancan malam ya shigo, wancan ma'aikaci ya shigo, sai aka samu Allah ya kiyaye wani yana da ciwon nan, sai ya zo ya yaɗa. Kun ga mutum ya ɗauka gida zai tafi, wancan ya ɗauka shi ma gida zai tafi, wancan shi ma ya ɗauka gida zai tafi, wancan shi ma ya ɗauka gida zai tafi.
Gaskiya ne.
Saboda haka sai ya tafi ya yaɗa wa iyalansa. Kin ga abu ya wuce kenan. To wannan dalilin da ya sa malamai a ƙasar Saudiya da ƙasar Morocco da ƙasar Algeria da ƙasar Jordan, na ga wajen ƙasashe sun kai kusan 10 wanda duk ƙasashe ne na musulmi, sun yi sa malamai sakamakon bayanin da ma'aikatan lafiya suka bayar cewa a dakatar da duk wani taro.
Na'am.
Ba su ce taron sallah ko taron duk wani taro da zai cakuɗa jama'a ba. To aka ga cewa sallah kuma yana cin abin da yake cakuɗa jama'a, ɗawafi yana cin abin da yake cakuɗa jama'a.
Na'am.
Da haka a dakatar har zuwa lokacin da za a shawo kan wannan ciwo, ko a sama masa rigakafi, ko kuma a sama masa magani, ko Allah ya ji tausayin mu ya ɗauke shi baki ɗaya. Da kin ga wannan, ai ba za a ce an hana mutane su yi sallah ba ko an hana zuwa jam'i ba.
Malam.
Ci akai ku dakata ku yi sallah. Ai dama kafin ma wannan ciwon ya zo, ai mun karanta a cikin Ashimawi. Kawai mutanen abu ya faru ne suke ruɗewa.
Na'am.
A cikin Ashimawi ya kawo dalilai guda 12 da zai hana ka zuwa sallar juma'a.
To.
Dalilai guda 12 da ana juma'a ka ƙi zuwa ko baka yi laifi ba. Mun karanta da a cikin Ashimawi. Cikin dalilan nan akwai am, akwai khas. Akwai al'azarul amma, akwai al'azarul khassa.
Na'am.
Akwai abin da ya shafi duk gari, akwai kuma abin da yake shafa ɗaiɗaiku. Daga cikin dalilin da ke sa ka aje sallar juma'a, cikin dalilan nan 12, akwai wanda ya shafi duk gari.
Na'am.
Misali, sai aka yi ruwa mai tsanani da iska mai tsanani, sai malamai suka ce kada a fito sallar juma'a, kowa ya sallarsa a gida, ya azahar a gida. Me suke nufi? Ai sun san Allah shi ya sa aka yi ruwa, shi ya yi ruwa mai tsanani, amma kuma suka ce ka aje dalili kada wani ya je ya zame ya faɗi Ko kuma ka taho ruwa ya zo cikowa ya tafi da kai, ko ka taka caɓi, ko ka taka abin nan, ko wani gida ko wani kwano, ko iska tana kaɗawa ta ɗauko wani abu ya zo ya faɗa mutum.
Mm, tafi da kai gaskiya. Mm.
Don a tsare rayukan mutane aka ce kada a je sallar juma'ar. Don mun san wannan ai.
Mm.
Sannan kuma aka ce idan ana yin wato girgizar ƙasa, ko ana aman wuta, ko kuma ana yin, ko kuma an gama ruwan an ɗauke amma akwai caɓi mai tsanani a gari, ko kuma iska mai tsanani ko ruwa mai tsanani, suka ce duka waɗannan dalilai za su iya sawa gama gari gaba ɗaya a rufe masallatai, kowa ya sallah a gida.
Na'am. Mm. Mm.
Wannan sallar juma'a.
Mm.
Suka ce akwai kuma dalilin da yake shafan mutum shi kaɗai, yana da wannan dalilin ba zai sallar juma'a ba.
Mm. Na'am.
Misali mace, in ba sai ta je juma'a ba, in ta je yayi.
Mm.
Yaro mara lafiya, matafiyi, mai jinyar mara lafiyan, ko wanda ya ci albasa ko ya ci tafarnuwa, warin bai gama fita ba, aka ce shi ma tsaya.
Mm. Tafarnuwa. Mm.
Wanda yake da ciwon da zai iya zame masa, zai haɗa shi a cikin jama'a, ko in ya zo jama'a za su dinga jin warin ciwon, shi ma ka aje.
Mm.
Kai suka ce ma wanda ba shi da riga mai kyau, babban mutum ne an saba ganinsa da manyan kaya, sai zama diya kai kayansa wanki ba a kawo ba, sai zama yar shara ta rage masa da rigar bacci, suka ce to ya zamansa a gida ba sai ya je jam'i ko juma'a ba, domin ba haka aka ga mutuncinsa ba, haka aka saba ganinsa ba.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Shigarsa a wannan zai iya shafan mutuncinsa.
Addinin Allah akwai daɗi.
To kin ga duk waɗannan haka nan a cikin fiqhu sahih fiqhu sunna ya kawo dalilai guda 10 da ke sawa a fasa zuwa sallar jam'i.
Mm. Mm. Mm.
Su ma dalilan akwai na ɗaiɗaiku, akwai kuma dalilai na gama gari.
Mm.
To kin ga waɗannan abubuwa duk rubutattu ne, kawai dai ba su faru ba ne, ba a yi aiki da su ba, shi yasa an suka faru suke ruɗa mu.
Mm. Mm.
Saboda haka kowa ya zauna a gida. Idan gwamnati ta ce ka a zo sallar juma'a saboda za a cakuɗa da mutane, kamar yadda kika faɗa cewa masu ciwon nan mun ce su ji tsoron Allah, idan mutum yana da ciwo kai tafi sallar juma'a, to kowa ne zai ji nasiha?
Mm. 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 Ina.
In kana da ciwo kakka tafi sallar jam'i, kowa ne zai abin nan.
Mm.
In kana da ciwo kakka tafi kasuwa, in kana da ciwo kakka shiga jirgin ƙasa ko jirgin sama.
Mm.
To jirgin sama yanzu akwai control. Jirgin sama in ka je kafin ka shiga sai an auna temperature ka, in ka sauka ma haka.
Mm.
Duk da muka dawo nan daga airport sai da aka nan dan cikin gari muka dan shiga muka fito, amma sai da aka auna mu dukan mu, aka ga cewa eh muna nan muna astaghfirullah astaghfirullah kada ci.
Ba ku da ita aka tabbatar. Eh. Gaskiya ne.
To ya je wata jiha ya dawo a ce jikinka ya yi sanyi. Na aka ce okay, na ce alhamdulillahi rabbil alamin ala ni'matil iman wal islam.
Masha Allah.
To kin ga wato abu ne na ibtila'i.
Gaskiya ta da hankali.
Kawai abin da aka faɗa ɗin nan yanzu, istighfari, hailala, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, da addu'o'i Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal juzami wal jununi wal juzami wa min sayi'il asqami.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Addu'o'i da manzon Allah ya ta Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa anta.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Fi basari. Mm. Mm.
Batun wanke hannu ko dama, kin ga dama ai manzo Allah sai ya ce idza stayqaza ahadukum min nawmihi falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina'i fa innahu la yadri aina batat yaduhu.
Mm. Na'am. Haka yake. Mm.
Manzo Allah sai ya ce kana farkawa ka wanke hannunka sau uku kafin ka saka shi a cikin ƙwaryar alwala ko kwanan abinci.
Mm. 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 Mm.
Yace domin ɗayan ku bai san a yaya hannunsa ya kwana ba.
Da yayi bacci. Mm.
Kuma za ki ga a cikin ƙawa'idi mun karanta cewa wanka a musulunci guda 14 ne, guda 7 wajibi, guda 7 mustahabbi.
Mm. Mm.
Kin ga ashe mu addinin mu na wanka ne, komai sai ya ce ai wanka.
Mm.
In za a shiga Makka ya ce ai wanka, in za a shiga wajen dawafi abin nan isa ayi abin nan kai, in an zo miƙati ya ce ai wanka, in an zo maka kafin a tafi dawafi ya ce ai wanka.
Mm. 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 Ai wanka. Mm. Mm.
Kin gani komai ya ce ai wanka.
Mm.
Duk mu'amalar mu dama ta wanke hannu ce da ta wanka da ta alwala.
Mm.
Saboda haka
Wato malam sai musifu ta dama ake sun tashi kenan ake komawa ga Allah. Duk abin da aka koma yanzu abubuwan da addinin mu ne ya koyar da mu.
dama akwai su, duk akwai su, duk abin nan da likitan nan suka faɗa har yanzu ba wanda ya saba abin da Allah ya ce.
Mm. Mm. Mm.
Har yanzu ba wanda ya saba. Wani kuskure ne ma daga baya aka ce malamin ya fito ya ce ƙarya aka yi masa.
Mm.
Da aka ce wani ya ce wayan an sha giya ana samu, aka ce wani malami a Ghana, malamin ya fito ya ce wallahi ƙarya aka yi masa.
Mm.
Kin san dama WhatsApp da Facebook za a yi ta yaɗa ƙarya abin da bai da tabbas.
Gaskiya. Daman duk ƙarya ce. Mm.
To malamin ya fito ya ce ƙarya aka yi masa, ba inda ya ce wani ya sha giya. Ba an ce wani ne ya ce an sha giya ba a kamuwa da corona ko tana To kin gani?
To, ike duk mu zama 'yan maye kenan. To Allah ya taƙaita.
Saboda wannan sallah kowa yanzu ya je, in aka ce sallah an dakatar da sallah, kowa ya je su yi da matarsa da 'ya'yansa.
Mm. Mm. Shikenan.
Ko?
Mm.
Yauwa, zuwa lokacin da Allah zai yaye abin nan, tunda ba dindindin ba ne, ɗan lokaci ne kankani.
Mm. Mm. Yanzu malam, duba da masallatan da muke da su, zaka ga unguwa ma akwai masallacin Juma'a.
Muna fata ma.
Ba zai yi a ce liman yana shi kaɗai yana cikin masallacin ba, 'yan unguwar su bi shi, tunda duk ana jijji da sauransu.
A'a, ai ta sallar Juma'a in dai da uzuri kawai kowa ya azahar a gida.
Mm. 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 Mm.
Ba a yin ta a ce mutum ɗaya a masallaci ba kowa, ba zai yi ba.
Mm. To, akwai masu kira da dama da suke ta kira tun ɗazu domin yin tambaya ga malam kai tsaye. Ga nambar wayan nan a akwatunan TV ɗinku, bari mu ji. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Kai tsaye, me tambaya ki ga malam?
Tambaya ta gaba shi ne, da Allah ina so malam ya yi jan hankali akan likitocin Najeriya.
Mm.
Domin gaskiya a yadda muke ciki a yanzu akan harkar lafiya a Najeriya, idan coronavirus bata kashe al'umma ba, likitoci za su iya kashe al'umma.
To.
Saboda rashin kuɗi da ake ba al'umma a asibiti, wani za ki ya je asibiti ciwon shi ma bai kaya karya ba, amma saboda irin da likitoci ga mutum ya galabai da wata.
To, mun
To don haka shi ne nake so malam
To,
Mm.
ya kira ga likitocinmu na Najeriya gaskiya tsoron Allah da kan al'umma, su bar al'umma kara su je su nuna halin ko da.
To mun gode ƙwarai, mun fahimci abin da kike nufi malam kaji.
To wannan kira guda biyu ne gaskiya, kuma ɗazu ma wani ya min test akan wannan cewa ya kamata yadda muke kira al'umma su bi gwamnati, su bi shawarwarin da hukumomin lafiya suke faɗa, kuma abu dokokin da gwamnati suka sa.
Eh. Mm. Hukumomi. Mm. Mm.
To su kuma gwamnati ya kamata su yi abu biyu.
To.
Na farko, su samar da hanyar da za a samu sauƙin rayuwa a cikin irin wannan yanayi da za a shiga.
Mm. Mm.
Shine kowa da yake aiki a Najeriya a bashi rabin albashi har sai an fita daga cikin wannan yanayin. Rabin a tura mutane a cikin test, kowa je sai abinci.
A'a malam. Malam yanzu a'a, to ai ba cewa ne a'a ba, a'a tambaya zan yi malam.
Ya a'a, ya ka ji ai kanka ke kanki kike ba da haɗin kai a yaƙi corona.
Yanzu misali malam a'a.
Yanzu misali shugaban ƙasa sai ya ce ni a matsayina na shugaban ƙasa har a fita daga wannan yanayi albashi na ya koma rabi.
To. Mm. Mm. Okay.
Shugaban sanar ya koma rabi, duk 'yan majalisa, duk wani wannan wardrobe allowance ɗin nan duk a soke shi.
Eh. Eh. To.
Duk wayoyinmu suna nan an yi rijista.
Eh, kowa a tura masa.
Abu yawwa, kowa a tura masa, kuma kowa ya ji tsoron Allah, wanda aka tura masa ya ga ya fi ƙarfin abin shi kuma ya tura wanda bai samu ba.
Mm. Wani eh to. Ai shine malam, sai da ka buɗe magana yanzu manya kake nufi ko masu manyan albashi.
Hannu har abin zai sauko ƙasa.
Yanzu misali malam.
Idan aka faro daga sama misali yanzu misali ni zan iya taimaka wasu ai.
Mm. Mm. Mm.
Kuma akwai sama da ni akwai ƙasa da ni.
Mm.
Ko? Amma muka ga abin ya faro daga sama.
Eh, kowa zai ƙoƙari.
Ko? Yanzu misali zan iya cewa misali ni bari in je in sai buhun shinkafa 10 in raba wa maƙotana kwano biyu.
Mm. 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 Mm.
Sai wani shi ma yana kusa da ni sai ce shi ma bari ya ƙara musu kwano biyu, ya zama kwano shida shida.
Mm.
Sai wani ya ce shi ma bari ya ƙara musu kwano biyu, ya zama takwas takwas.
Mm.
To sai ki ga mutum in an ce ya koma gida ya zauna ya san an ɗan tanadi wani abin da za a ci.
Gaskiya ne.
Amma shugaban sanar albashinsa yana nan full.
Eh.
Shugaban ƙasa bai ce a rage albashinsa ba, gwamnoni ba su ce a rage albashinsu rabi, tunda kusan budget ɗin da ake yi a Najeriya kaso 90 albashi ne da expenditure na kashewa da ake gwamnati.
Mm. Mm. A taimakawa talaka. Mm.
To sai aka ce a mai da shi rabi.
Mm.
Wannan rabin a tuttura wa mutane su ɗan samu sauƙi, 100,000 ne, 50,000 50,000 ne. Yanzu a tura talaka 50,000 a ce maza ka je ka siyo masara ka siyo shinkafa. In aka ce zauna a gida ba zai zauna ba.
Zai zauna ƙwarai da gaske.
To shine matsalar. Sannan su kuma waɗannan jami'an lafiya ai akwai kayayyakin da suke buƙata.
Mm. Mm.
Akwai kayayyakin da suke buƙata. Yanzu haka malaman jami'a suna yajin aiki.
Mm.
To kin ga irin waɗannan aka ce likitoci sun shiga yajin aiki a kirin wannan lokaci, kin ga su ma ba su nuna ɗa'a ba ko ba su nuna tausayi ba.
Mm. Gaskiya.
Ya kamata su ma su ba da haɗin kai, ƙasar su ce, al'umman su ce, ba wai murna za ka yi ciwo in ya ɓarke kai kuma a lokacin za ka yi amfani da ɓarkewar ciwon ka ce gwamnati ta biya maka buƙatar ka sannan za ka fito ka taimaka al'umman ka ba.
Mm. Ka samu abin duniya. Mm.
Saboda kuɗin mu aka ɗauka aka baka ka je kai karatun nan. Kuɗin mu aka ɗauka aka biya maka ka je kai karatu. Ya kamata kai kuma ka ji tausayin al'ummar da aka ɗauki kuɗin su daga baitulmali aka kashe maka ka zama likita, kuma ana baka albashi daga kuɗin su, ana baka dukkan abubuwan jin daɗi.
Mm. Mm.
Sannan wani abu ya tashi ka ce ba za ka dage ba sai kai amfani da annoba saboda a matsa gwamnatin tarayya cewa sai ta ƙara muku wani abu, in ba haka ba za ku kula da marasa lafiya ba.
Mm.
Ina ga a cikin wannan akwai rashin tausayi.
Mm. To akwai masu sauraron mu, akwai layin 091, wato 090 10494923 masu sauraron mu kenan a nan gida. Za mu ɗaga waya domin wato jin. Salamu alaikum, kai tsaye mai tambayar ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Tambaya ta ɗaya ne, an ce ƙasashen Afirka zuwa wannan cutar da malam muke so ya ƙara mana bayani a kai.
Na'am, muna ji, me tambayar?
Yawwa, an ce ƙasashen Afirka yanzu an maida cutar daga wajen Turawa, sun juya cutar kamar za su zo Afirka a ɗiɗɗiga ta a yara kamar polio, za su kawo ta kamar rigakafi. To shine yanzu ƙasashen duniya suke kira da cewar Afirka kar su yarda da wannan polio din. Saboda polio kuma malamai dama sun mana magana akan polio akan cewar bai da amfani a ƙasashen mu. To yanzu shi ne muke ma so malam ya mana magana akan addinin musulunci ne polio din. Saboda matan mu yanzu suka je asibiti ba magani, ba paracetamol, ba komai. Amma sun mun juya mana hankali da kwakwalwar cewa har gida suke biyo mu gidajen mu suke ɗiga mana wannan maganin, me fa'idarsa?
To mun gode ƙwarai da gaske.
To na farko ya kamata ka je ka san polio ciwo ne. Kuma ciwon nan kamar yadda ɗazu a farkon shirin nan kin faɗa cewa duk sanda ciwo ya zo sai a mai da shi al'ada. Muna yara yara hannayensu ya yi ta shanyewa, ƙafarsu tana shanyewa, sai a ce mana wata aljana ce sunanta inna. Ita ce take zuwa ta shanye hannun mutum, ta shanye ƙafar mutum, shi ake cewa shan inna.
Shan inna. Shi ne ake cewa shan inna.
Ma'ana innan nan sai an yanka mata rago, an yanka mata kaji, ai tai mata yanke-yanke, a ce a har yanzu tana nan ta yi fushi. Ba a gane cewa ƙazanta ce da cin kashi, ruwan kashi shi yake kawo polio. Tun da aka zo aka fara ba da maganin nan, ka ƙara ji wani ya fito an haife shi ba da hannu shanyayye ko ƙafa shanyayye? Ciwo ne.
Gaskiya ciwo ne.
Haka lokacin da aka yi ta kurkunu ɗin nan, aka yi ta abin nan, gashi yanzu ya kau, aka gano ashe shan ruwa mara tsafta ne. Da aka zo aka fara sa ruwa famfo, aka yi alimu, aka fara fiya wata, aka fara siwan wata, gashi na yanzu babu wannan abu. Saboda haka mu daina haɗa al'adu da abubuwa. Wannan batun cewa wai za a kawo mana magani ko akwai wani abu a ciki, wannan babu ƙanshin gaskiya a cikin wannan magana kwata-kwata. Ai ba in an ce ƙasashen duniya fa mu dinga lura, akwai ƙasashen musulmi 58. Kuma ƙasashe 58 ɗin nan duk abin da ake yi na duniya suna da su. Sannan kwamitocin nan na Majalisar Ɗinkin Lafiya da na Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai WHO.
Duniya.
WHO ɗin nan akwai likitoci musulmi, akwai ƙasashen musulmi. Ba yadda za a yi kawai a zo a ce wai kuma abin nan aunawa ake yi, magani ne ake yi, masana su zo su yi a auna, a auna, a auna, sai an tantance gaskiyarsa an yarda da shi. To yanzu duk waɗannan magani kake sha, su Panadol, su waye, su duk da kake sha, duk ba daga turan suke ba?
Duk daga can suke.
To duk baka zargi waɗannan ba sai ka zo. Mu daina kawo abubuwa irin waɗannan na jahilci, mu daina kawo abubuwa na san rai waɗanda za su mai da mu baya. Kullum duniya ta ci gaba, muna mai da kanmu baya. Saboda haka
Gaskiya malam, wannan magana da baiwa Allah nan tai tun shekaran jiya har gida ake zuwa ake tambaya ta, wai tun da ni yar jarida ce, wai an yi odar jirgi, an yoyo alluran, wai ƙasashen China sun ce sai kowa ya yi coronavirus, an zubo allura a ciki an zo za a ce wallahi duk jahilci ne, ba wani wanda zai zo ya kawo wani ciwo da sauransu.
Duk jahilci ne, ba wani wanda zai kawo maka ciwo, ba wani wanda zai kawo maka ciwo, ba wanda zai kawo ciwo.
Ana ta magana yanzu a gari abin da ke faruwa kenan. Yawwa, to bari mu ji kira na gaba, ga lokaci. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
To kai tsaye mai tambayar ka.
Tambaya ta dama zan tambayi malam me ya kamata mu ci gaba da yi kan wannan annoba ta coronavirus.
To mun gode ƙwarai, ina tunanin ai malam ya faffaɗa ma eh sai a ƙara.
To wannan tambaya ce mai amfani. Na faɗa abubuwan da ya kamata mu yi. Na farko, mu sallama wa ƙaddara da hukuncin Allah, mu san cewa ko da ciwo ko ba ciwo Allah ta'ala zai iya ɗaukar ranmu. Sannan na biyu, mu koma ga Allah ta hanyar rage laifuffukanmu da istighfari da tuba da salatin annabi da karatun Qur'ani da yin sadaka da kyautatawa mutane don Allah ya ji tausayin mu ya yaye mana wannan. Sannan na uku, likitoci sun ba da shawarwari iri-iri, a dinga wanke hannu, a dinga kaza, a dinga kaza. Waɗannan abubuwan da suka faɗa mu yi ƙoƙari mu bi wannan. Sannan kuma mu kaucewa bin masu maganin gargajiya da masu maganin tsibbu waɗanda za su ta kawo mana fa'idodi, su ta ɗura mana abubuwa cewa da matsayin maganin corona. Sannan na huɗu, mu daina ɗauka waɗannan abu a matsayin wasa da izgili, mu shina ibtila'i ne da musifa Allah ya girgiza duniya da shi.
Kuma hakan ya yi fa'ida sosai domin ya ja hankalin mutane, an tsorata, an san cewa ashe akwai wani abu ɗan ƙanƙani da zai tada hankalin kowa, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da wanda ya da wanda bai yarda ba, da musulmi da wanda ba musulmi ba, har ya kawo saɓanin fahimta da waye da sauransu.
da zai tada hankalin kowa.
Saboda haka mu koma ga Allah, mu ci gaba da addu'a, mu bi ƙa'idodi, duk abin da aka faɗa mu yadda mu je mu yi, ko mu ci gaba da istighfari, mu ci gaba da sallar mu. In an ce a daina fitowa a yi sallah, mu yi a gida, mu ci gaba da addu'a a gida. Ko ina muka yi sallah Allah zai karɓa.
To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, kamar dai baki shirya ko baka shirya yin magana ba, saboda ne lokaci sauran mu minti 4, gashi mun ɗauko dai batu mai matuƙar muhimmanci inda kuke kasancewa da mu daidai wannan lokaci. Bari mu ji. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, kai tsaye. Na'am. Kai magana kawai, ba sai magana ta sauka ba, na'am.
Okay.
To, in ka kira kana kallon TV kawai magana za ka yi, ba sai ta TV ta sauka ba, saboda amsa maka tambayar ka kai tsaye. Da fatan za ku kasance da mu akan hakan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai tsaye, mai tambayar ki?
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam, muna ji, kai tsaye, mai tambayar ki?
Tambaya ta akan
To, da baki da tambaya. Amma malam, jan hankali musamman dai akan zancen laifuffukan nan. Malam, magana ta gaskiya, laifuffukan da ake wa Ubangiji ya ɓaci kullum, abin da ɗayin gaba yake.
Wannan gaskiya ne.
Malam, harkar nan ta Facebook, kaga mutum ya yi hoto wanda ba shi kenan ba, wanda ka nuna duniya, mata su yi hoton tsaraici su nuna duniya. Malam, kowa da abin da yake harkar nan ta Facebook, iyaye ba sa duba yaran su me suke aikata a wayannan kafofi, suna ganin kamar ba laifi ba ne ba, tunda rubutu ne ai ba laifi ba ne ba, ba magana ne ba, furta ne ba. Maganin nuka malam, akwai wanda na gani can kwanakin baya a Facebook ya rubuta wai daga yau zan fita daga addinin musulunci, musulmi ne dan musulmi. Wai can an jima malam sai ya kara dawowa yi postin, an bani haƙuri na dawo. Su malam, irin wa'annan bala'in da mutane suke ganin kamar ba komai ba ne ba, abubuwa daban-daban, malam me zaka ce akan wannan a taƙaice mu gama da shi baki ɗaya?
To dama mu mun san da duk waɗannan abubuwan, tunda ana ta mana fatawa, ana kiran mu, kuma muna gani abubuwan da ke faruwa. Ni dama na san waɗannan abubuwan da ake ta yi za su jawo wani abu, domin laifuffukan sun yawa, rashin tsawa, komai yanzu bai da daraja, a shiga a zagi Allah, a zagi annabi, a zagi malamai, a zagi sarakuna, a zagi shugabanni, a zagi iyaye. Duk wani abu mai daraja sai a soke shi ko a mai da shi izgili ko abin ba'a. Sannan laifuffuka duka kaba'ira guda 70 ɗin nan wannan da muka yi nazari ba wanda ba a yi, sai dai wani ya fi wani yawa, ko wani ma kusan cikin 70 ɗin shi kaɗai yana yin 50.
Ba wanda ba a yi. Eh.
To waɗannan abubuwa dama in Allah ya waiwaye mu dama ba za ta yi daɗi ba, tunda Allah ta'ala ma yana yafa wani abin kuma yana kau da kai daga wasu abubuwan. To abin da za mu yi mu ɓangaren musulmi, ya kamata mu tuba, mai nadama, mai istighfari, mu rage laifuffuka, ko ma da ba dan corona ba. Dan yanzu gaskiya wasu yadda suke tsoron corona ɗin nan ba sa tsoron Allahn corona haka.
Ba sa tsoron Allah. Haka yake.
Koronan nan yanzu ta firgita mutane, da haka ake tsoron Allah, haka muka ji tsoron Allah, da tuni mun yi nasara.
Da an yi nasara.
Amma yanzu dan abu kankani da ba a gani da ido sai an ninka shi sau 25,000 ya zo ya tada hankalin duniya. To ya kamata mu koma ga Allah, mu san cewa Allah yana ganin mu, kuma wannan abu zai yaye, kuma ba shine ƙarshe ba. Kowa akwai irin nasa ajalin da Allah zai kawo masa. Haka muna fata Allah ya tausaya mana, Allah ya yafe mana, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen wannan musifa, Allah ya dakatar da ita inda ta tsaya, ya yaye ta daga can. Mu kuma nan ƙasashenmu da duk ƙasashen da bai shiga ba, Allah ya dakatar da abin, Allah ya tausaya mana ba dan rahamarsa da jin kansa, domin komai a hannunsa yake.
To madalla, duka duka a nan za mu dakata a cikin shirin namu, da fatan kuma kun ji daɗin kasancewa da mu inda muka kasance da Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ibada shawarwari masu matuƙar muhimmanci da komawa ga Ubangiji da ya kamata mu yi da kuma addu'o'in da ya kamata a dinga yi domin kaucewa wannan musifa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zama lafiya a dukkanin ƙasashen duniya baki ɗaya. Fainusa Balarabsuwa baki cewa a kasance da mu wani lokaci a cikin wani sabon shirin namu mai suna Hantsi.
Shiri ne na Rediyo Rahama har da Rahama TV, Hantsi yana kira ne faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Shiri ne na Rahama TV da ke faɗakar da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke kira kan kowa da kowa. Gaskiya za a feɗe a gayawa kowa da kowa. Hantsi shirinmu ne da ke tunasar da talakawa. Har ma mahukunta a shirin nan muna sakawa. Kowa yake da damar gudunmawa sai ya yo shigowa.